Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Zuwa lokaci mukan gayyato manyan masana 'yan ƙasa domin mu tattauna da su akan al'amuran rayuwar yau da kullum na ƙasarmu, dangance da sabuwar tahiya ta ƙasarmu da muke neman cikakken 'yancin kanmu da kuma wato bunƙasa arzikin ƙasarmu ga baki ɗaya da tattalin arzikin da kuma kyautata halin rayuwar al'umma baki ɗaya. Dangance da haka, a yau ɗin nan mun gayyato Malam Salihu Ibrahim Bako da aka fi sani da suna Sokarat. Shine shugaban haɗin gwiwar ƙungiyoyin nan na Nijar na farar hula da ake kira Niger Uni. Bugu da ƙari, wato kuma masani ne akan sha'anin harakokin tattalin arzikin ƙasa da ƙasa. Tare da shi a yau ɗin nan za mu yi bitar zancen rikicin da yake tsakanin ƙasashen AES, ƙasashen mu Mali, Burkina Faso da Niger, da kuma ƙungiyar nan ta kuɗi da tattalin arziki ta ƙasashen yammacin Afirka da ake kira UEMOA, waɗanda ke da kuɗi bai guda na sefa. Wanda kamar yadda kuka sani, a kwanakin nan ne a wani taro da aka yi a birnin Lome na ƙasar Togo, su dai wakilan ƙasashen AES, ministocin kula da harkokin kuɗi da tattalin arziki, suka wato fice daga taron da ake yi saboda ba a bi ka'idar gudanar da shi wannan taron ba. Menene dalili? Me yasa suka hita da cikin wannan taron? Me zai iya biyowa baya? Shi muke so mu ji daga farko shinhiɗa kafin mu shiga wannan tattaunawa gadan-gadan da shi Malam Salihu. Ƙarin bayani akan dalilin da yasa ministocinmu na kuɗi da tattalin arziki suka hita da cikin wannan taron, mi aka yi musu?
Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To, Malam Bizo, na gode da gayyatar da an kai min bisa kanmu bata dangance da abun da ya faru cikin bakwanga, wanda ya shahi ƙasashenmu masu aiki da sefa a taron da an kai Lome. To, a yi mun gahara zan kai gaisuwa ta ƙungiya ta Fédération Niger Uni, saboda ni ne ke jagorancinta. To, kun san dai sefa da muka aiki da shi, kuɗi na da Faransa ta ba mu, ta yi ƙirƙiro muna da sunan mu aikata saye da saisuwan mu. Ba hau bisa mun tambaye ta ba. Wannan ta yi shi ne yadda tun 1945 ta yi shi.
Shekara 1900
Le 26 décembre 1945, 26 ga watan 1945, wanda a lokacin nan Général de Gaulle, wanda ake kiran c'est lui le président du gouvernement provisoire, da shi da ministre biyu, da Jacques Soustelle da René Pleven, su sun kai signer décret mai lamba 26 alif 1945, wanda ya aihi ko an ka kirkiro franc CFA.
Kuɗin sefa da shi.
Kuɗin sefa. Kuma wannan shekarar 1945, 1945, ƙarshen yaƙin duniya na wanda an kai na biyu. Yaƙin duniya, Horanshi ta sha kashi, an wargaje mata abubuwa da Ya kare.
Tattalin arzikin duk ya karye. Komi ya taɓarɓare.
Komi ya taɓarɓare.
Suna neman inda za su samu.
Suna neman inda za su taya su sun fito su gyara ƙasarsu.
Sai suka yi mana wannan.
Sai suka samu wannan. Abin da samu ka gane, le 26 décembre ke 1945, ran nan kuma ta yi sinyan takarda ta amincewa da Banque Mondiale da FMI don a zanki ba ta bashi. Kuma wannan bashin a lokacin nan ka tambayi Banque Mondiale ko FMI, sai a ce sai ka aji zinariya.
Ita kun ba ta da
Ba ta da zinariya. Ina za a samu ni zinariya? Afirka. Kenan sai ta yin wayon ta kirkiro wanga shi kuɗin da sunanmu. To amma tun da kace mu dawo bisa abin da ya faru Togo.
Wancan tarihi ne.
Wannan tarihi ne, muna da bisan shi. Yanzu ƙasar ga namu uku da sun ka ɗauki niyya su hita sefa, wannan kuwa ya sun waɗi.
Lokaci ɗaya ke.
Lokaci ɗaya ake jira. Tunda sun san sefa abu ne na katalauci, bai yiwuwa a yi arziki da aikin kuɗin sefa. Amma muna da bisa wannan. To yanzu me yasa Cote d'Ivoire ba ta kamna Burkina ta ɗauki jagorancin, tunda lokacin ta na zo na ɗaukar jagorancin wannan UEMOA kin?
Oh, a shekarar bana ita Burkina ya kamata.
Ita ya kamata ɗauki jagorancin.
Ƙungiyar UEMOA.
Eh, shi wancan Ouattara ya hana.
Ya ce bai yarda ba.
Shi ya kamata ya sabka, Cote d'Ivoire, Burkina ta ɗauka. Ya ce bai yarda ba.
To, mi a dalilan shi? Ya bayyana
Ba da dalilan shi, za mu shigowa mu kwatanta. Amma Cote d'Ivoire da Senegal suna cikin waɗanda Faransa ka aiki da su duk in ta tsakuro arzikin wasu ƙasashe kawai namu, suna da rabonsu.
Sai a ɗan musu.
Ka gane?
Na'am.
Cote d'Ivoire, Abuja, Cote d'Ivoire ba ta da arziki na ƙasa na irin namu kawai su Niger, Burkina, Mali. Ba ta da shi. Kakao ne da kafe. Kakao da kafe bai kai ƙarhin zinariya ba. Har da Senegal kin ba wani arziki gare su ba. Amma su ka kama ma Horanshi unhwanin da taka ci bisa kan sefa.
An sace mu a ɗan musu.
An sace mu a 'yan musu. Amma zan ɗan baka tarihi Senegal. In an ka ɗauko tarihi, kai mun gafara. Ai da Tura suka shigo Niger, ai sarauniya Mangoro ta yi yaƙi da su. Da wa ta yi yaƙi? Ai tare suke Senegalais. Senegalais suka kama musu. Baƙar fata an kai yaƙi da ita. Kenan duk shirin da munaƙisar da aka yi, aminanta waɗanda ka kama mata a nan gurbin ƙasashen ga takwas masu aiki da sefa na muna da bisa kan wannan. Senegal tana da nata rabo, Abuja tana da nata rabo. Amma ba kowa ya gane ba. Ka gane? Mu adda arzikin da ake unhwani da shi, in nace mu Niger, Burkina, Mali, bisa huska petrol ne, uranium ne, zinariya ne, cuivre ne, abubuwa da yawa.
Yanzu kamar idan na fahimce ka, in kamar Niger ta saida uranium, Faransa take kwasa ta je ta saida. In ta saida, yanzu cikin kuɗin nan ne ake ɗiba a ɗan ma Abuja, a ɗan ma.
Yanzu in ta saida uranium kin Niger, ita France, kuɗin ba su zo ma Niger. Sai a bar su can Banque de Paris ko wani compte d'opération da ake waɗi Trésor français. Misali, in ta saida shi dangin ta samo dollar, uranium kin. In ta samo dollar, to ba sai ta raba biyu. Sai ta riƙe kashi guda, sai ta ba Niger kashi guda. 50%, 50%. Ka gane?
Na'am.
In Niger ta ce a kan mi, sai a ce a ai kya yi signé les accords coloniaux en 1961, le 2, le 24 mai 1961.
Wata yarjejeniya ta Ta cuta.
Wata yarjejeniya. Ta cuta.
Na'am.
Shi kuma accords coloniaux da an sa an kai sun yi a lokacin su jure na sun hau iko suna ta gauga, mutanen horon shi ne. Su ba ruwansu. Ba dai an haura su iko ba. Su ba a haura su Jibo Bukari ba, an haura su kenan duk abin da sun kai ina ruwansu.
Na'am.
To accords coloniaux kin a cikin shi da kwai article na biyu wanda ake cika accords coloniaux, wanda ka faɗin confiscation automatique des réserves financières nationales. Les pays africains doivent déposer leurs réserves financières auprès de la Banque de France. Kenan duk abin da kun ka sai da dangin dukiyarku, kuɗin nan, wai ku aje su can cikin Asusun banki.
asusun banki. Na Faranshi.
Shi Malam Bizo, yanzu sai in ce alban kana cikin aljihuna, yayi duk kuɗinka suna cikin aljihuna, sai inda ni na sai da kayanka, Malam Bizo, in baka kuɗinka, sai in ce a suna nan, dan ina Faranshi kai kana Niger.
In na buƙaci sai na tai wurinka na amsa.
In ka buƙaci sai a ce Sai in kai buƙatar ma ka ce za ka sayan wani abu. Misali, Niger ta ce za ta sayan motoci Amurka. Na ɗaya sai Faranshi ta ce motoci nan za ki sai ina da su. Kenan ba sai an tai sai ba. Ni zan saida miki su. Le droit du premier refus cikin accords coloniaux. Kenan Faranshi tana iya ta hana.
Ko da motocin ta ba su da kyau, ba su biya min buƙata.
Faranshi tana iya ta hana.
Dole sai dai nata ɗin.
Selon l'article qui consacre le droit du premier refus cikin accords coloniaux. To misali, in Niger ta ce, in Faranshi ta ce ma Niger, to za mu sai da uranium kin Allemagne. Niger ta ce a ni ban so a sai da ma Allemagne. Sai ta ce a'a, ni na adda le droit du premier refus ba ke ba. Ni na kamata in hana.
Na'am.
To kaga ta tauye mutum cikin accords coloniaux.
A taƙaice dai ba mu da wani iko ko izza akan dukiyarmu.
A kan dukiyarmu.
Na'am.
To kaga yanzu waɗanga ƙasashen uku, Niger da Burkina da Mali, da sun kai wurin ɗauka 'yancinsu ƙarƙashin waɗanga masu iko mu sojawan, Allah sa musu albarka.
Amin ya Rabbi.
Ka gane? Ta san da sanin waɗanga mutanen uku, Niger, Burkina, Mali, sun ɗauki haramin sai sun yi kuɗinsu tunda sun gano cibiyar talauci na ƙasashe suna sefa.
ita ce
Kadan an bar Burkina ta yi jagorancin gada an ka hana mata réunion ta Lomé.
Ba mamaki Burkina ta ce to, duk kuɗin da an ka amsa dangin an sai da kayanmu, A kawo mana abinmu.
a kawo mana. Na'am.
Kaga da kwai wannan na iya Wannan fargaba.
wannan fargaban ya.
In aka ce haka, Horanshi a manyo kuɗin da ki aje fiye da shekara 70 da sunan réserve financière, ki kawo mana kuɗinmu. Kya sai da kayayyakinmu, kya aje su cikin Trésor français da sunan asusu namu. Alhali muna da Banque Centrale, Yamai tana da Banque Centrale, Benin tana da Banque Centrale, Burkina tana da, banda ba aje kuɗinsu a cikin Banque Centrale, sai a ce sai a aje wani waje. To kaga kenan in Burkina ta ɗauki jagoranci wannan ƙungiyar ta UEMOA, suna tsoron wannan magana ta hito.
suna tsoron Na'am.
A hiddo mana kuɗin na ɗai.
Na ɗai kenan.
Na biyu, da kwai kuma abin da aka ce contrepartie monétaire. Har yanzu kuma Horanshi ce an riƙe da contrepartie monétaire.
Kamar me ake nufi?
Abin da ake faɗi da contrepartie monétaire, kaga yanzu duk kuɗin da muka aiki da su CFA, in ka duba da kwai lettre lettre, wata na da billet lettre H, wannan na Niger.
Na Niger ne.
Wata na da billet lettre B, na Benin ne. Lettre T na Togo ne. To kazan kadan za a bugo kuɗin da sun ka lettre H na Niger, sai a ce ma Niger sai ta aje contrepartie monétaire dangin zinariya.
Oh.
Sai kya aje zinariya.
Kamar wata jingina ake ba.
Jingina.
Ta zinariya.
Ta zinariya.
Sai a bugo maka.
Sai a bugo maka kuɗi.
Ah, na'am.
Shi kaga kenan kuma wannan zinariya da Niger ta zube saboda a bugo mata kuɗin, za ta kwasa zinariya ita Horanshi, ta tai ta aje su Wurinta, koma wurinta can wani ƙungiya ta su inda kaka aje dukiya tana juya ana baka riba.
wurinta. Kuma mu
Bourse londonaise ko Bourse de Paris. Dukiyar mu ce zinariya, sai ta aje a wajenta saboda ta ƙirƙiro mana kuɗi, kuma kuɗin ga na banza CFA. Kuɗi na na banza.
Takardu ne ake ma.
Takardu ne. An yi mana shinhiɗa ta wuri gan mu gane. Sai kaga kana iya kashe su Benin, ka tai Togo ka kashe su, ka tahi Burkina ka kashe su, ka tahi Mali ka kashe su, ka tahi Côte d'Ivoire ka kashe su, Senegal, Guinée.
Amma in ka tai Faransa ba.
Amma da ka tai nan ma Algeria ba ka iya kashe su.
Subhanallah.
In ka shiga jirgi za ka taya Horanshi, in kana da sefa sai da ka aje su a aéroport kin Yamai. To me za ka yi da su can?
In ka tai can ba mai amsa.
Ba mai amsa su, alhali ita ƙirƙiro su.
Subhanallah.
Kuma duk kasuwar da ta kai duniya da dukiyarmu ba ta cilasta wannan kuɗin na sefa. Sai a yi aiki da franc français ko euro da ta buga parité, ta buga canjin shi kuma canji na swata. Ka gane? To yanzu in Burkina ta ɗauki jagoranci wannan commission kin da aka so a yi shekaran jiya da aka hana mata ta UEMOA. Na ɗaya, Burkina da Niger da Mali suna cewa to duk kuɗin da ke amsa dangin kya sai da kayayyakin da shekaru da shekaru a kawo mana abinmu.
Na ɗaya kenan.
Na biyu, zinariya da ke ɗauka bisa kan contrepartie monétaire fiye da shekaru, a maido mana zinariyar mu.
Na'am.
Ka ji ko? Na uku, zinariyan nan a shekarar 1940, da 1993, 1993 Da kuma 1984, an yi wata dévaluation.
13. Aka karya.
Aka karya.
Darajar sefa.
Yawa, na sefa. Inda an ka ce ai tamma guda franc français ya koma dala 20. Ka gane? In a ran nan da aka yi wannan dévaluation, Horanshi tana biyar ka kuɗi kawan jika 100. Aka yi dévaluation, sai ta ce to 100 nan sun koma 200. Sun koma jika 200. Tunda dévaluation ta sa tamma guda ta koma dala 20.
200 ko miliyon ma za su yi.
A kai dai mu dai ɗan gane sun hi dai yanda ka amshe su. To tunda sun hi yanda ka amshe su, bawan Allah Bizo sai ce to na ji, ai da ni ɗauki bashin nan na jika 100 gare ki ke Horanshi, sai da ki tilasta mini aje zinariya mai nauyin jika 50. Kuma zinariya nan akan contrepartie monétaire ce. Tana daraja kuɗi. To tunda kuɗin ki jika 100 sun koma 200 saboda ki yi dévaluation. Yo ni ma zinariya ta da aje jika 50 ta koma jika 100. Ko?
Sai ta ce ba ta To.
yarda. Sai ta ce ba ta yarda ba. To kaga kenan in Burkina ta ɗauki jagoranci, Burkina za ta lissahin da Niger da Burkina za su lissahin duk zinariyar da an ka amsa kakin a yi dévaluation ta 94, ya kamata A riɓanya Ta aihu.
ita a riɓanya. ta. Aihu. Na'am.
Yanda kuɗin ki sun ka aihu.
Haka za ta aihuwa ita ma.
To abubuwa da yawa adda kwai waɗanda waɗanga ƙasashen uku, Niger, Burkina, Mali, Da sun ka ɗauki mazakuta suna za su hita CFA, shi ne Horanshi take tsoro kadan sun ɗauki jagorancin wannan UEMOA za su ɓanɓaro abubuwa iri-iri na canda na cuta.
Wasu na cewa ma shi kanshi Alassane Ouattara ya ce yana ji kara in Burkina ta shiga gaba ta karkata akalar UEMOA ɗin gaba ɗaya ta komo aikin AES ta kai, ba aikin su ba su.
Yo, ai yau tsaye baka sani ba, in muka ɗauki wannan jagorancin na UEMOA, yau ƙasashe da yawa da gajiyar tsoro na suka yi za su hito su ce kai ku ta yi a yi sabon kuɗi, ka ɗebe ta Togo za ta sha muna tare ku an kai
kuɗin. Ai sabon kuɗi mu je zuwa.
Eh, mu je zuwa. Tunda sun samu bakin hwaɗi ko za su kama muna da kwai wannan kuma. Ƙasa takwas waɗanda CFA ka yawo, zan gaya maka, ƙasa biyu aka mina kisa ana cuto waɗancan.
Waɗancan shidda.
Eh, da Senegal da Cote d'Ivoire.
Su ne mina kai.
Suna mine kai. Me yasa Senegal? Yanda aka yi créant les accords coloniaux 1961, shekara guda baya a 1962, le 2 mai 1962, sai an ka ƙirƙiro Banque Centrale ta Dakar, an kai créant ta. Wai sai an ka ce wannan Banque Centrale ta Dakar ita ce za ta jagorancin Banque Centrale ta Niger, Banque Centrale ta Benin, Banque Centrale ta Togo, Banque Centrale ita wasu. Alhali dokar duniya ce ta yi Banque Centrale ita adda incin ta yi jagorancin kuɗin da ka yawo a cikin ƙasarta. Ta hwake ga kuɗi su yi yawa wajen yawo, abun dala 5 ya koma dala 100, ga kuɗi su yi kaɗan kuma talauci ya sabka. Banque Centrale ita ce adda wannan politique monétaire, ita san kuɗin da ya kamata ta watsa. Ka gane, kawai dai mota ce, kai ka san gudun da za ka yi, kai ka san ragewar da za ka yi.
Ishe ka ba.
Gal ka yi gudun da za shi zama arka ne, gal a watsa kuɗi masu yawa, abu shi zan banza, abun dala 20 ya koma dala 100, kuma gal kuɗin su su yi kaɗan, ga kaya ba ka ise.
su yi kaɗan, ga kaya ba ka
Wannan hakki ne, aiki ne na Banque Centrale, politique monétaire. To bankokin mu central ba su da wannan inci.
Kenan su waɗanda nan zaman hoto na su.
Zaman hoto ne.
Duk abin
daga Trésor français ne.
Na'am.
Zan baka misali. Ai ba a daɗe ba Nijar an ka taushe kuɗin ta, bank an ka hana ko?
Haka.
Ko?
Eh.
Wa hana?
Da aka yi juyin mulki aka ce to kuɗin an ruhe an
Eh, kuɗin saboda to tunda asusun shi na horon shi. Ka gane ko?
Na'am.
Inda kuɗin na cikin Banque Centrale kinmu, muna shiga wannan matsalar?
Ba ta yiwa.
Misali na biyu, yanzu ƙasa kawai Najeriya da kayan kuɗin ta, Banque Centrale na yin naira ta. Da kwai ƙasar da isa ce ma Banque Centrale kin Najeriya da naira ko ka yake abun gashi ko kuɗin ki na riƙe.
Kake ba gwamnati.
Gake ba gwamnati wani abu.
Ba shi wa.
Ba shi wa. To horon shi sai ta tauye mu. Ƙasa 14 ka aiki da sefa. Nan yankinmu ƙasa takwas ne: Niger, Benin, Togo, Burkina, Mali, Cote d'Ivoire, Senegal da Guinée Bissau. Nan yankin mu Afirka ta Kudu Ƙasa takwas ta yamma.
Ta yamma.
Wancan yanki ƙasa shidda ne.
Tsakiya.
Shine da Chad, da Centrafrique, da Gabon, da Cameroon, da Guinée Equatorial, da Congo Brazzaville. To makircin da ta yi na ta samu kullum cikin talauci, saboda in mai sheka talaka dole in zan sarkinka, duk abin da nace ma yi za ka yi.
Kwarai kuwa.
Kenan bari ta hanyar kuɗi ta tauye mu ga mai arziki. Zan ba ka gano na ɗaya, ƙasashen gashi da na waccan Afirka, kuɗinsu ba su da kala guda da kuɗinmu masu yawo nan. In ka ɗauki kuɗin da ka yawo nan, ka ce ka tai Chad ko ka tai Centrafrique ko ka tai Gabon, ba a amsa su. Ko ka kwaso waɗancan kuɗi ka zaka nan, ba a amsa su.
Wannan duk wanda a wajen Difa ai ya san da wannan matsala.
Ya sani. To alhali dokar duniya ce ta yi kuɗi ya kamata su yawata don ana jiran su su gyara wata saye da saisuwa. Yanzu Malam Bizo, yanzu portable kenan na karkar saye jikka 10. In ce Bizo sai dami shi 15, jikka 15. Kace ka saida ka dan zarganiyar ta yi, ai ka ci riba jikka 5. To zarganiyar ba ta yi in ban da kuɗi.
Ba shi wa.
Kai Bizo da a Chad, ni da an Niger, na sai abin ka 15, ka amince kana da riba, in hiddo kuɗi na
Na Chad kan ban san
na Niger, sai ka ce abin baka amsa. To ai ku ka zan talakanka, wannan riba baka same ta ba.
To mu je sama, a ce in Cameroon tana son ta sai gujiya ta Niger, ciniki yayi, Niger za samu unhwani. To kuɗin na Kamaru ba unhwani da suna.
Sai an gewa an
Sai wai sai an gewa an mu koma an canza su kuɗin horon shi da franc français, sannan a dawo a yi aiki. Saboda franc français shi adda daraja wancan ɓangare, kuma shi adda daraja na. Kuma a mage wayat sai France ta ɗebe hakinta.
Kwarai, abin ya ƙara tsada.
Abin ya ƙara.
An ɓata ma lokaci.
An ɓata mun lokaci. Kenan kaga wani salo ne na a riƙe mu cikin talauci. Gan mu zan masu kuɗi.
Tunda yanzu nan in saye ne tsakanina da ɗan Kamaru, zai sayan gujiya kai tsaye, ya ban kuɗi ya ɗau gujiya ta shi. Amma yanka ce a kuɗin nan da zai ban sai ya ba wani can horon, ya tura su horon shi su gewayo, sannan su dawo ya mai, sannan a tura mini ina Maraɗi. Ai kaga sai a ɗauki Sati 2 an ɗauki lokaci.
An ɗauki lokaci. Kenan kaga an sha tsawon talauci.
Eh, nan wurin ma wajen juyawa ma na 'yan kasuwa, tun ɗan kasuwa ya samu kuɗi nan take zai sayo wasu kaya ya saida kuma ya ci wata riba.
To kaga wata
Kai kuma lokacin da an ka ɓata maka, kaga riba kuma.
Riba ta abun gashi. To kaga wannan kalmar ta a riƙe mu cikin talauci.
Kwarai kuwa.
Kalma ta biyu ta a riƙe mu cikin talauci wanda kowa ba su gano ba sai masu aikin, shine kawan mu da makwabtanmu Benin ne ko Togo ko Burkina, wai in kuɗi ko jikka 10, mu ɗauki misali jikka 10 mai lambar Niger, lettre H.
H.
Zarganiya ta kai ta Benin, tana yawo cikin Benin. Ai UEMOA ƙasar kowa ce, ya kamata kuɗin duk su yawo ba matsala. To ai jikka 10 na wadda ta hito da Niger tana yawo Benin, har in Benin ya kai ta banki commercial ta Benin, saboda ya aje kuɗin shi.
banki,
Banque commerciale kin ta Benin, in ta ga a waɗannan kuɗi daga Niger sun kai Togo da Togo, sai ta cire su, sai ta ba Banque Centrale ta Benin, sai ta ruhe su kawai 'yan kasu.
Ba su komawa ne.
Ba su komawa, sai dai an tarra su a ce ma Niger, ke mu muna riƙe da kuɗin ki masu lamba H miliyon kaza.
Ki zo ki saye.
Ita ma Niger a ba ta sai ba. Ita ma Banque Centrale ta Niger ta ce ai ni ma ina riƙe da kuɗin Benin masu lamba kaza, to a yi compensation.
To yanzu mu yi musanya ke.
Mu yi musanya. To alhali dokar duniya ce ta yi, zan faɗin shi da horon shi, l'argent doit avoir une vitesse de circulation. Kuɗi ya kamata su samu suna gaugataya Don saboda in suna gaugawa hidimomi na yi, Arziki na yi.
shi zamanto suna gaugawa kai kawo tsakanin mutane. Na yi.
To ya an ka tauye su, wani salo ne na a ƙara jirga talauci.
A daidai wannan wurin kenan, idan na fahimta, kamar yanzu irin bayan juyin mulkin nan, ka san mun fuskanci matsala ta rashin kuɗi mararan. Kenan watakila kuɗin mu in sun ka zai can da an kile ba su dawowa. Duk wanda ya hita, misali ɗan kasuwa, ka ta kwashi sefa nan na Nijar masu lamba H, ka ta yi Lome ka sai mota, daga can an kile su in miliyan 10 na ka kai. Wani shi ma ya ta ya sayo wani abu, shi ma ya kai miliyan 100 an kile. Wani shi ma ya kai, kayan ajima duk kuɗin mun kai su an kikkile. Mu kuma muna nan bamu da.
To tun da ka gano wannan salo na shine aka ca thésaurisation. Thésaurisation bai kamata a yi ta ba cikin économie. Me ake nuhi? Kuɗi ya kamata a ba su fasala su yawata. Balle ma an ce UEMOA ce, ƙasar ku ce inda duk za ku yawo. To abun ga an ce ni Niger ƙasa ta ce, ina iya Maraɗi, ina iya Zandar. Saboda an aihe ne mai da na zo Maraɗi sai a ce a ruhe ni akan mi, kuma a ce Niger ƙasa ta ce.
Bai ba.
Bai yi ba. To ya kamata kuɗin a ba su fasalar su yawata saboda 'yan ƙasa su yi unhwani na cikin wannan espace ƙasa takwas.
Na UEMOA.
To sai aka na ruhe su system kin.
Aka yi wata mai kisa can ƙasa.
Eh, to amma su Banque Centrale sai su dibin daidai ne kawai an yi shi, alors que in ka lisafa wani salo ne na a ƙara jaddada talauci.
Kwarai ƙwarai.
Ka gane ko? Shi waɗanga waɗanda aka ruhe daban suke da waɗanga waɗanda aka ajewa an kai hanyar kasuwa ta saisuwa can réserve financière.
Zuwa can rumbun tsumi nasu can.
Eh, shi ma can wani salo ne na a ƙara ƙarfafa talauci. Mi asalo? Niger tana da kuɗinta réserve financière cikin Trésor français. Ta ce to tana son kuɗi kaza ta aikata wani abu kaza.
Misali yanzu game gashi aiki da shugaban ƙasa zo da shi na babban gandari. Sai a ce to ana son ko miliyar 1 ko 2 a bado a yi aiki.
To yanzu ka haka nan. Yanzu ita Faranshin ga wanga lokaci da muke ciki, sai ta diba ai da Niger kin da Burkina kin da Mali sun hinjire mata. Kenan wajibi na ta taka ma kuɗin su burki ta hana su hito. Saboda da a talautar da su waɗanda aka yi nema a buga da aka yi kudita na su cani ba zaburwa ta ba.
Hannun shi ya haɗa baki.
To ka gani ko?
Bakin ga sai ci yake.
To.
Na'am.
To kaga wannan irin wagga tahiya, dole ne mu zamna cikin talauci. Ina ce mu ƙasa ga 14.
Haka.
Ƙasa 14 zaka reno, 13 duk talakan ƙasa ne. Ƙasa 13 a talaka. Ka gane?
Na'am.
Da wannan kuma da gangan ta yi shi, saboda a nata lissahi, kadan muna cikin talauci, ba mu kai ƙarfin mu ce mata a'a ba, ko mu je mu yi abubuwan mu yanda muke so na harkar mun girma. Wannan kuma wani jahilci ne na horon shi.
Haka.
Ka gane? To kaga wajibi ne, Malam Bizo, mu yi ƙoƙari mu yi kuɗinmu. In mun kai kuɗinmu AES ko Liptako, duk wannan wani ya riƙe mana kuɗinmu mai suna horon shi, babu.
Yanzu kayan a kai zancen batun kuɗi, wanga rikici da akwai yanzu na shi UEMOA ɗin, waɗansu na cewa shekaran jiya shi shugaban ƙasar Cote d'Ivoire, Alassane Ouattara, bayan an yi wanga kikikaka a Lome, sai ya ɗauki jirgi ya sheƙa ya tai Faranshi. Ana cewa watakila akwai wata manaƙisa ta karya darajar sefa da aka son a yi saboda Faranshi tana cikin talauci a yanzu. Ko da gaske ne?
Faranshi tana cikin talauci. Saboda na ɗaya dai shi Alassane Ouattara da ruga karen horautar ta ne. Na gaya maka, duk manaƙisar da aka yi na a cuci Nijar, a cuci Burkina bisa uranium kinta ko bisa zinariya Burkina ko bisa zinariya waccan na réserve financière, Abuja tana da nata rabo.
Duk abin da an ka sato.
Duk abin da an ka sato, da ita da Senegal suna da nasu rabo, amma ba kowa sani ba. Ita Senegal a shekaran jiya ba sun yi dabubu ba, sun hito yanda Nijar, 'yan Nijar sun ka hito, yanda 'yan Burkina sun ka hito, yanda 'yan Mali suka hito a kore Faranshi. Ai su ma sun hito sun ka kore Macky Sall ko? Su Sonko sun ka ɗauki iko ko? Da suka ɗauki iko muna shawa za su zo wajenmu.
Na'am.
Ko? Su shigo AES. Su Sonko ko? Muna ta shawa. Sai Faransa ta ce musu, a'a, akwai hankali. Ba wata tsiya gare ku ba. Kuɗin nan na sefa da naka tsagowa, naka tsagowa da shi na naka riƙon ku. Ai ka sai suka yi shiru.
Sai suka yi shiru.
Kaga sun yi wani rikici. Effectivement, Senegal ba wani arziki gare ta ba.
Kenan yanzu duk ɓaɓatun da suka yi na cewa su ma za su yi kuɗin su, su yi ta sefa, Dodon bango ne.
iska ne. Yau in suka yi ta, ita Senegal ta san sani za ta hin horon shi zama cikin talauci.
Matsala.
Yau talauci ya kama horon shi saboda Niger, Burkina, Mali sun hana kansu, sun riƙe arzikinsu.
sun riƙe
Sun ce duk abin da an ka saida dangin dukiyarsu bai koma shigowa batalamin aljihun horon shi.
Haka.
Shekaran jiya, na ce shekaran jiya, yau da ba da ɗaya ba, mai girma shugaba Lamine Zeine, wasu kuɗi da Niger ta samu ta shinna sun ta ce su biyo ta Maroc. Ko?
Faranshi ko da ta waiwayo kuɗi sun wuce.
Har sun zo Maroc.
Na'am.
To yanzu ƙasashen ga uku, Niger, Burkina, Mali, sun ɗauki 'yancinsu. In an ka sai da zinariya ta Mali, ba dole na ba sai sun biyo kuɗin hannun horon shi. In an ka sai da zinariya ta Burkina ko kwaɗata ko wani abu, ba dole ba ne. In an ka sai da uranium ko wani abu na Niger, ba dole sai sun biyo can ba. Shi ya ka talauci cikin horon shi.
Na'am.
Shi yasa yanzu a tele kana ganin a can horon shi duk retraité wanda sun ka ƙara aiki, har swatan mangwaro suka yi sun tafi kasuwa. Babu kuɗin.
Haka.
Talauci ya kama. To, da Senegal kin da Cote d'Ivoire kin, da a ce tana cin unhwanin su, ta shiga talaucin? Ƙasa uku suka kubce mata ta shiga talauci.
Na'am.
Shine Burkina, Mali, Niger. Da mun ka kubce mata, mun ka hana duk wata dukiyarmu da an ka saida ya shigo bata miliyan abu na trésor français. Kuma na biyu, mun ka hana duk abin da ni mun kai niyyar saye, a ce in dai Faranshi na da shi, ba mu iya wani wuri mu saye sai wajenta. Mun ka kiya. Bon, bindigogi nawa muka sayi Turki? Faranshi ba ta da labari. Muna aiki da Putin, abin da muka tashi saye dangin bindigogi, ga Putin, ga Turki. Kaga kenan wani hujja ce ta sojan sun ɗauki mazakuta sun hana kansu.
Na'am.
A da bai yiwuwa ne.
Kwarai.
Dole in Faranshi na da bindigan nan, ita za ta saida maka.
Ko da ba ta yi.
Ko ba ta yi. Yanzu kaga wannan 'yancin da sojan suka ɗauka.
Ai wani lokaci da suka sai da bindigogin da ba su yi.
To. To.
Aka samu matsala.
Aka samu matsala. Ai kana ganin kawo wannan a ce zamanin su Cani ne, kai ana taya a ɗauko mana wanga Bolloré kin, jirgin ƙasar na banza da shi, na wata ƙasa an ƙare da shi.
Ƙarufan suna nan.
Karahon suna nan, asarar banza malam.
Haka.
To.
To yanzu idan aka yi tattaro dukkanin waɗannan matsaloli yau, kai a ganinka Ƙasashen ga namu guda uku suna iya bugo kuɗi nasu na kansu a fara aiki da su a yanzu cikin halin da ake?
To, suna iya bugowa sosai ma, amma ka bani in baka ɗan kwatamcin wani abu kakin in zo nan.
Na'am.
Yawwa, yau in muka koma baya a 1960, 1960, da kwai ƙasashe na wancan ɓangare na wajen Arabie Saoudite, can wancan ɓangare na Asiya.
Asiya.
Ka gane, su Bangladesh ne, su Indonesia ne, su Inde ne, su Vietnam, su wane ne?
Su Iran, su waye.
Eh.
Duk dai ƙasashen Asiya.
Da mu da su Talaucin mu ɗaya ne. Talaucin mu ɗaya ne, su ma talaka ne kawai mu. Ina maka zancen 1960.
Shekara 1960.
Amma daga tsakanin 1960 zuwa 70, ƙasashen nan na Asie suka ƙwace kansu
daga mulkin mallaka.
Daga mulkin mallaka na ƙarshe, kuma sun kai kuɗinsu, sai arzikinsu ya tashi. Saboda sun yi kuɗinsu. Ka gane?
Tattalin arziki yana ƙarƙashin mallakar dala taka ta.
In kai ka tahiya da kuɗinka, ba wani ka riƙiya ba, sai ka roƙa. Kuma kuɗin kai naka ne ka ƙirƙira su, ba sai wani ya tayayo maka su ba. Kana da fasaha ka yi tahiyar abubuwan ka na kasuwanci na yau.
Ka san yadda ya kamata da ka ja daidai ruwa daidai tsaki.
To shi na baka wanga example. Su namu ƙasashe, su Niger, su Benin, su Burkina, su Mali, su ba su yi bayan wancan sun kai. Ka gane? Su ba su yi kuɗinsu ba. Waɗanda sun kai yunkurin su yi kuɗinsu, Faransa sai ta kashe su. Misali, kaga Jules Christ Olympio, shi a 1963 ce kai shi zai yi kuɗin shi na Togo. Faransa ta sa Eyadéma ya kashe shi.
Aka kashe shi.
Eyadéma sai da ya shekara 37 iko, saboda yaron horon shi ne. Ka gane ko? N'Gourta Tombalbaye na Chad, shi ma ce kuɗin shi zai yi na Chad a 1975, 1975 ko? Shi ma horon shi ta kashe shi. Saboda ya ce zai yi kuɗin Chad. Modibo Keita a 1962 A Mali, ya ce zai yin kuɗin shi.
A Mali. Shi ma aka gama da shi.
Aka sa Musa Traore, le général Musa Traore, ya mai coup d'état, ya sa shi kaso, can zuwa gaba ya bashi magani ya ce mutu, an ka dai kashe shi. Ka gane ko? Sankara da ya ce yar bai yarda da horon shi ba, ya an kai ai ba a daɗe ba aka kashe shi. Ka gane ko?
Haka.
Na yi maka zancen Jules Christ Olympio na Togo, na yi maka zancen N'Gourta Tombalbaye na Chad, na yi maka zancen mi sunan shi wanga na Mali?
Modibo.
Modibo Keita. Mutum guda ɗaya ɗan kubce a 1960 shine Sekou Toure.
Sekou Toure.
Ya ce shi zai yin kuɗin shi.
Shi har ya bugu an fara aiki ma.
An ya bugo an fara. Horon shi ta yi neman ta kashe shi, Allah da ya bar rayuwar shi. Amma wani keta ta yi? Wai sai ta tai kuɗin na Gine, sai ta ƙirƙiro su.
Irinsu.
Irinsu, ta ciko jiragen Na jabu, ta zaka sama ga Conakry, ta yi ta zubo kuɗin don keta.
Na jabu. Aka yi ta musu ruwan kuɗi da jirgi.
Aka ta yi musu ruwan kuɗi da a bata a gurɓata kuɗin da na keta.
Ka ji keta.
Ka ji abin da horon shi ta yi ma Gine Conakry saboda sun yi kuɗin su.
Mutane suka kwasa kuma suka sa su kasuwa kuma.
Eh, so kwasa, kaga da su kuɗin suka yawa, abun dala 100 sai ya koma jika 2, daraja ta faɗi.
Daraja kuɗi sai ta karya. Ta faɗi.
Dan ka ji mai na kisa horon shi ka dan ka ce za ka canza kuɗin, za ka yi hita ka yi naka kuɗi ta kowane hali, ko ta kashe ka a yi maka kudeta, ko san ma a yi maka irin ga ƙetar. Ka gane? To yanzu waɗanga mutanen namu uku, Niger, Burkina, Niger, Burkina, Mali, AES, sun ce za su kuɗinsu.
Mali. AES.
Kuma kuɗi darajar su arzikinka, arziki shi ka ƙarfafa kuɗi cikin duniya. Ƙasashen ga uku suna da arzikin da zai sa kuɗin da sun hito Su yi daraja.
su yi daraja.
Suna da zinariya, suna da uranium, suna da petrol, suna da cuivre, suna da zinc, suna da abubuwa iri-iri.
Har da wannan Na zamani, lithium yake komi?
na zamani wanda Lithium, har da ma wasu minerai can na banza wanda wai, ba na banza, wanda ba a samu su duniya, scandium da lantanium, da wuya ka same su cikin duniya in ba na cikin Sahara ba. Ka gane? Waɗanga ƙasan uku ka dan sun yi kuɗinsu, ni gaya maka, sefan da ka yawo Benin ko Togo bai samun daraja. Amma zan baka misali guda.
A ce mun yi kuɗinmu na sefa Na IOS.
Na IOS.
A ce mu tamma guda ta IOS a kan dala 100 take ta tsohon kuɗi.
Sefa.
Sefa. Kai kana ganin Beninois da Malanville ya shigo gaya
duk da suka shekwa su zo su yi miɗa kuɗi su canza su koma can.
Ya zo, a'a, kai Beninois kin da Malanville an ce mishi kuɗi tamma guda na IOS a kan dala 100 take, misali na wai. Ai bai iya tunda tamman nan da ita za ka san fiyawa ta a gaya. Ko shi kana ganin mai kashe dala 100 dan ya sha fiyawa Bai iya sha.
bai iya shan fiyawa ta.
Kenan ƙarhin kuɗin mu zai ragaitar da waɗancan kuɗin tsohon kuɗi na sefa da ka yawo Benin, da ka yawo Togo, da ka yawo Abuja, saboda sun ƙi biyo mu. Da kwai irin wannan. Na biyu, ita kanta horon shi ba za ta sake sa kuɗinta wajen zargane sai da kayanmu, tunda sefa babu shi cikin, ba a yi shi hida shi ba cikin duniya.
Su ko waɗanga kuɗi kai tsaye za su yi alaƙa da Duniya.
alaƙa saboda mi? Saboda Bank Central kinmu da an yi ta, abinda horon shi ta hana ma waccan Bank Central ta Dakar, mu ta mu yi za ta yi, tunda Bank Central ta Dakar horon shi ta hana ta girku cikin duniya.
Ta yi alaƙa da ƙasashen da bankunan duniya, sai dai da ita kawai.
Ta yi alaƙa da Ita. Kenan in mun kai kuɗin mu IOS, tashin hwari mu yi Bank Central ta IOS. Bank Central kin ta IOS za ta samun karɓuwa a Bank Central na duniya. Kaga za ta samun karɓuwa daga Bank Central Fed ta Amurka, tunda kaga dolar kan Amurka ba wani Trump bane ko na gwamnatin Amurka, dolar na masu arziki na. To kaga kuɗi ba na gwamnati bane, wani bi na 'yan ƙasa na wata ƙasa na 'yan ƙasa ne. Ka gane? Kenan har kasuwa ce, in ci riba ka ci riba.
Kawai.
Su ba ruwansa da siyasa. Siyasa ba ta hana ta Eh, su suna nan.
Duk gwamnatin da ya zo dai su suna nan. Su kai.
Kenan ba mamaki Bank Central wagga ta samu karɓuwa da Bank Central ta Amurka.
Na'am, ɗai kenan.
Tunda ana son dolar ya shigo mu na IOS a zanki aiki da shi. Wannan bai yiwa sai inda kwai zarganet. Kuma Amurka ba ruwansu da wani horon shi na keta ko a'a, su dolar kin su ta yake suke su. Ga a ci kasuwar duniya ba da shi ba. Ka gane? Na biyu, hatta da euro kin, Bank Central ta Frankfurt mai jeren euro, ita ma ba ruwanta da gwamnatin wani horon shi ce gakki ko a'a.
Ita ma zuwa za ta yi ta ce ta kulla alaƙa da
Ta kulla alaƙa. Saboda mi? Saboda kaɗan ba su yi haka ba, mu alhamdulillah mun kai Eh, mun kai girman da muna da maye-mayen ƙasa na duniya, su Shin, Su Rasha.
Kasuwancin ba zai yi ba da su. su Rasha.
Kenan za su ganin da su da ba su ba, kaɗan su Rasha sun yi kuɗin wannan da aka ce na BRICS, da su da ba su ba tahiya za a yi, kuma waɗannan ƙasan suna bayan su Rasha.
tahiya za ta Kwarai.
Kenan rugowa za su yi.
Su ma su zo.
Su zo.
A dama da su.
Eh, a dama da su, saboda su cika tunda mu adda arzikin da aka so duniya. Wannan kasuwar ta arzikin suna son kuɗin su, su ma a yi unhwan da su. Kaɗan Bank Central kimu ta US tana da yarjejeniya da Bank Central ta Europe mai yin euro. Ka gane ko? Sai ta ce ku biya da kuɗin euro, ba matsala, mun dai san parité, ko ku biya da kuɗin dolar. Duk kasuwar da an kai da ƙasashen ga tana iya karɓo su. A karɓo dolar, Bank Central ta Amurka ta amince da namu kuɗi, mu ma mu amince da nata.
Yanzu kenan nan wurin idan na lura, kamar yanzu ga halin da muke ciki, mu yanzu in mun kai kasuwanci ba mu da izinin da za a biya mu da dolar ko da yen na shan ko
Ga yanzu halin da ake yanzu, yanzu in mun kai kasuwanci, har yanzu muna cikin matsala, tunda kuɗin muna ga Trésor français ka aiki da shi. In nace maka ba wai mu ƙasashen mu uku ba, waɗanga UEMOA ke.
Kaf.
Eh, tunda sai da yawo ce muka yi ta, ai muna har yanzu dai muna na haka da UEMOA. Ka gane ko? Kenan har yanzu duk da mun ƙi sefa, ba mu yi namu ba takwan da sefa muka aiki, amma an san hankalinmu ya tayi wajen zamanin kuɗin mu. Kenan wajibi ne mu yi tahiya irin ta tsohuwar ta yadda aka yi, amma mu hana kanmu da kuɗin mu su shigo horon shi na ɗaya. Wannan mun riga mun hana kanmu. Ka gane ko? Amma har yanzu ba mu hana a yi ciniki a ba mu ba fuskar sefa ko wani abu, wannan ba mu hana shi ba, tunda har yanzu muna cikin UEMOA.
Haka ne.
Ka gane? Duk da ba ta gyara mu.
Ba ta gyara mu.
Ba ta gyara mu. talautar mu.
Amma in an yi waɗanga sabon kuɗin, lokacin da za a samu wannan hanyar.
Amma radda muka yi sabon kuɗin, Radda muka yi wannan sabon kuɗin, ni ga maka, ran nan da sun fara aiki, Faransa za ta ƙara talauciya, Abuja za ta talauciya, Senegal ma da kake gani wani Bank Central ta ciya ta Bank Central de Dakar, Wadda da ita aka game kai da Trésor français ana cuto waɗanga Banque Centrale, ita ma za ta Za ta durƙushewa.
Za ta durƙushe.
Sun san da haka. Duk ga koko da suka yi ta ga waɗanga ƙasashen uku su yi nasu AES, kuma ta ta nuna sai mun yi ta.
Na'am. To yanzu tun da sai mun yi kuɗin, ɗazu ka ba da labarin cewa shi Sékou Touré da nashi kuɗi, sai horon shi ta ciko jirage ta zo ta yi ruwan kuɗi cikin ƙasar, aka karya darajar wancan kuɗi. To nan ba mu iya fuskanta irin wannan barazana, tana iya ta sace kuɗin ta yi irin su na jabu ta zo ta zuba. Ya wani mataki ya kamata?
Ai madalla, ai dan haka nan 'yan ƙasa su gane muna da minaƙisai. Ba mu son mu ce a kai gobe za mu hiddo kuɗin AES ko saboda saboda minahikan da adda kwai.
Saboda minahikan da
Mu je a hankali.
Hankali, na'am.
Waɗannan ƙasashen uku, shugaban ƙasa ga uku, Cani da waɗancan, da ilimi suke taya, kuma suna da 'yan rahoto. Haka na iya faruwa, ba dai Horansa ta nuna ba ta son mu hita ba, duk wani makirci tana iya yin shi. To mutane su bar kawo fifita gaugawa a yo maza a yo su, don saboda da kwai minaƙisai na ciki da na waje. Na ciki, in wani ya san kalar kuɗin a rada sai shi ruga Najeriya ya bugo su ya aje.
Ko ya tai Cote d'Ivoire.
Ko ya tai Cote d'Ivoire.
Ko Senegal, su da manyan.
To kenan ba abu ne wanda za a hidda sirin shi tun yanzu. A bar dai Banque Centrale ta sabka takwan.
To akwai waɗansu kana gani bisa yanar gizo ma wai har suna ta bugo samfarin kuɗi ga suna a taɓa AES, a sa kaza, a sa kaza. Wannan duka ai yana iya kawo cikas.
Eh, wannan 'yan murna ne mai, amma su bar fifita abin, su bar masu ilimin yin abun su yi. Tanki ba Banque Centrale an kai ba, ita ma an ka yi ta, ta san da za ta yi da lamarin abun. In muka ce mu ka gauga, minaƙisa horon shi tana iya ta yi, ka gane? Tana iya ita horon shi ta gano kala kuɗin yadda ta yi magine, ta bugo su ta aje, ka gane?
Ana ƙaddamar da su kawai sai ta Sai ta bucce buhunta ita ma.
Ta zubo. Ta bucce Ai kana ganin minaƙisa da ta kai mana a yanzu haka ma yankin Tilaberi ko ita ka bugo kuɗin ga da muka kashi sai fa tana ba wasu 'Yan ta'adda.
'yan ta'adda. Ana kashin mutane.
Malam Bizo, in ba da jahilci ya da jahilci ba, ni baka hwata in amshi kuɗin banza dan in kashe baka hwata, aikin da ake hawa. Abin da kwai ban takaici. Baka hwata a bata sefa.
Bari ma Zancen baka hwata, za a zo a baku kuɗi a ce ku tai ku kashe 'yan gidanku.
Ku kashe 'yan gidanku, kuma kuɗin ga na banza.
'Yan gari guda, ka san shi, ka san uwar shi, ka san uban shi, ka san kaza.
Kuma kuɗin ga na banza. Shine ake yankin terrorism kinnan. Yanzu su wannan kuɗin da Faransai sai mu ce sun zo une arme de destruction. Ana amfani da sefa ana Eh, tunda kaga dai Turawan nan ba kamnar mu suka yi ba.
Kawai makami ne na yaƙi.
Tarihi ya nuna cewa a wani can cikin sun kwashi baka fata sun sai da Amurka. Wajen 12 millions 700 et quelques noirs an saida. Cikin 12 millions ke 9 millions cikin Amurka an saida su. Lokacin da an kai traite négrière kin da ake
Sadda sun kai fataucin bayi.
Fataucin bayu, 12 millions 700 et quelques aka saida. 2596 a 1826 haka aka saida su. Kuma cikin waɗannan 12 miliyan kin, 9 miliyan Amurka an saida su baka hwata.
Wannan duka tarihi an karantar.
su wannan su horon Tarihi ne, su horon shi na ciki.
To yanzu idan muka dawo yanzu bisa zancen ta'addancin nan da ka taɓo yanzu, shi buga wannan kuɗi sabo na AES, a gani na shina iya zama wani babban birki ga hanyar samo kuɗi na ta'addanci ga 'yan ta'adda, tunda in ba horon shi ke buga kuɗin ba yanzu kenan sefar da an ka ba su ta zan banza ko?
To wannan Eh, to yanzu ya ka bugo wani sabon kuɗin kaɗan ba ɗauki matakin da ya kasance ba har France ta gano sirin Kai, ba ma horon shi ko Abuja ta ga sirin, suna iya su yi abin da horon shi ta ce.
samfarin kuɗin wani. su bugo shi.
Horon shi ta ce musu ku yi tun da karnan horauta ne.
Sai su ba 'yan Su ba 'yan ta'adda Kuma.
su ba 'yan ta'adda. Eh, don haka mu je a hankali. Ni gano cinkan da ni, tunda Allah ya sa muna da tare da muna alaƙa da ƙasashe masu girma masu haɗi a cikin duniya, su Shin, su Rasha, ka gane, su Iran da ta gwado kanta yanzu, kuma suna da niyyar su ƙirƙiro kuɗin da zai taushe dolar. To ni a nau hankali, a lokacin da wannan kuɗin zai hitowa, sai mu bi inuwa wannan mu ma hiddo namu. Na ɗai. Na biyu, ya kasance za a ɗauka mataki na rahoto.
Wanda za a gayyata 'yan ƙasa. Kuɗin ga dai naku ne 'yan ƙasa, ku za ku Unhwani da su.
unhwani da su.
Kuma za mu yin su bisa kan ba mu shiri da horon shi, kuma mun san halinta. Kenan dan Allah dan Annabi gal a yi unhwani da ku bisa kan ayo miyagun kuɗi masu kala irin namu. Wannan sai an sai an wayar da kan mutane.
Sai an wayar da kan In ba haka nan ba za su iya karya darajar kuɗin ta hannu.
Kuma a shaida ma jama'a, wallahi waɗan kuɗi kadan sun girku, ku tabbatar da talauci mun hita talauci.
Har abada.
Amma in kun ka gurɓata yansu, kun amince mu yi zama cikin talaucin ku 'yan ƙasa. Ku gano da wannan.
Wani aiki na waye kai yana nan kenan.
Da kwai aiki na waye kai. Ka gane? Da kwai aiki kuma waɗanda za a société waɗanda ka unhwani da kuɗin suna biyan ma'aikata.
Musamman waɗanda ke aika kuɗi, saƙon kuɗi, saboda kuɗi, kar su yarda a riƙa shigo musu da jabu.
Da jabu. Ana ebin ta wata société a zubo kuɗin da ba shi ba. Ka gane ko? Na huɗu, ana iya aiki da ƙasashe na kusa gare mu.
Makwabta.
Makwabta. A shigo ta fannin su a soko waɗannan kuɗin. Ko da yake kadan Banque Centrale ta zamna, ta san lambobin da za ta ba su.
Za ta iya tacewa.
Za ta iya tacewa.
Yo, amma matsala a can bisa kasuwa a ƙauye, kai ka zo sayan saniya, kuɗin da an ka baka jabu ne.
To.
Yo, ni mai saniya ni ban san jabu ba.
Ban san jabu ba.
Kai ma da ka amso su da can in an ta'adda ne kai ma baka san jabu na ba.
Baka san jabu na ba.
Sai su yi ta yawo a kasuwannin ƙauye.
Sai su yi ta yawo. To shine sai an yi hattara.
Yaushe sun ka zo banki hatta tace su can ƙauye ana ci ana ta
Hatta tace su. Wala. Yanda dai ka gano wannan shine to kenan kaga sai an yi wani nazari da tsatse wanda zai sa za a yi su cikin lami lahiya. Saboda abin da aka yi ma gudu, gan mu bar jiya mu kasa riƙe yau. Kuɗinmu na yau mu kasa su kuma mun rabu da waɗancan.
Gobe ta lalace ke.
Gobe ta lalace.
Bai kamata ba.
Wannan bai kamata ba.
Duk sai an yi taka tsantsan.
Sai an yi taka tsantsa. Kenan yin kuɗin mutane su aji hankali, ba abu ne na agagoce ba muna jira a kawo muna iOS.
A mutane sun matsu ha.
Suna san sun matsu. Ba haka take ba ta abu ne muna cikin natsaci na wanga lokaci wanda muna da minahikai har cikin ƙasa wa, har cikin ƙasa ai kana gani Ko ina da kwai su.
ko ina.
Har yanzu da ko su 'yan Nijar waɗanda horon shi ne suka wa aiki. Ba ruwansu da talaucin da mun kai ta yi shirye da shekaru shekaru, ana ɗaukar uranium kin ana fasali da shi duniya, ba a ba mu hakkinmu. Kuma in an ka ba mu ma sai fa ne take ba mu. In an ka sai da dukiyar mu a fuskar dolar, ba ta ba mu dolar. Abin da an raba mu sai ta zo ta kirkiro sefa ta ce to ga kuɗin ku. Kuma a kirkirar nan wai sai ta ɗebe kuɗin canji. Yanzu Malam Bizo, Niger tana da kuɗi cikin réserve financière can Trésor français. In yanzu Niger ta ce ma horon shi a ina son a yi unhwani da kaza, zan sayan abu kaza, sai ta ce to ai cikin akan sefa suke nan. A yanzu in za a mai abin da za ki sayo wannan dolar aka aiki da shi kenan, sai mun ɗebe kuɗin canji na a maida Euro.
Sai an canza su euro. A hidda kuɗin canji.
A hidda kuɗin canji.
Sannan a canza su dolar.
A canza A hidda.
a hidda kuɗin canji.
Ka gane?
Ƙarshe dai zambar ta yi.
Eh, kai hatta da kyauta ya an ka ba Niger ko Chad ko Burkina, misali Japon ta ce ta yi niyyar ta ba Niger kuɗi kyauta kaza, har in sun ka shigo Trésor français Na ɗaya sai horon ta riƙe 50, 50%.
Sai an canza. Kashi 50.
Kashi 50 ta ba Niger kashi 50, sannan ta ce to ta
Kashi 50 ɗin sai an canza maka.
Sai an canza mata a maido su sefa. A ce kuma a nan wurin canji An hidda kuɗin canji.
Sai an hidda kuɗin.
Kuma wai sefa ita ce za ta ƙirƙiro shi. Alhali ni yanzu bawan Allah in ni ɓoye nan baya ni yo jikka 5 ta banza, ai police riƙe ni za su yi. In ni ce dan me za ku riƙe ni, su ce ai ba Banque Centrale ta yi su ba.
Waɗanga bugun
Yanzu in ce to ai waɗanda kuka bugu, a waɗanda kuka kashi, ai horon shi ta yi su ba Banque Centrale ba. To abun da an ka hana min a matsayina na in yo shi, ita ma horon shi tana yin shi. Tunda kuɗi ce an kai Banque Centrale, ita da cibiya, ita da 'yancin, ita da dokar ta ƙirƙiro kuɗi.
Yo, ai ba a bata dama ba sai aka sai ta tai can a Na'am.
Yau ba a bata damar ba. To damar ta ake nema. Don haka ne ce maka mu yi tamu Banque Centrale ta kun ta hidda kanta da wannan arkane na cewa tsakanin kuɗin mu sefa da wasu kuɗi dole sai an sa euro ciki, sai an biyo ta euro a je dollar, sai an biyo ta euro a je wannan waje, sai an biyo ta da bari in zancen franc français da, sai an biyo ta franc français a je dollar, sai an biyo ta franc français a zo Dutch, sai an biyo ta franc français a zo kuɗin Japon yuan.
Sai an biyo ta franc français a zo kuɗin Chine, kuma nan wurin sai an yi muna asara ta canji. Dole na talauci ya tauye mu.
Kwarai kuwa.
Dole ne. To kaga in mun kai kuɗinmu, mun kai Banque Centrale kinmu, mun kai kuɗinmu, duk wanda ya buga mana ƙyaure, wata ƙasa ta ce ma Mali ina son sayan zinare ki, ko ta ce ma Nijar ina son sayan abu naki kaza, ko Burkina, sai mu ce eh to ba matsala, amma a biya mu biskan kuɗin mu na AES, ba ruwanmu da a biyo ta dolar ko ta wani abu, a biya mu AES. Yalla in mun yarda mu ce to a biya mu bisa kan kuɗin BRICS, tunda ƙungiyar mu ce. Ka gane? Kuma biyan in za a yi mana gal shi shigo Trésor français.
A hannu da hannu, cinikin
hannu da hannu. Ka ba mu ga Banque Centrale kinmu. Tana da mu'amala da Banque Centrale ta Amurka, da akwai compte kinta Amurka, da akwai compte Banque Centrale kinmu kaza, da akwai compte Banque Centrale kinmu Afrique du Sud, da akwai compte kin Banque Centrale kinmu Banque Centrale ta Chine, da akwai compte kin Banque Centrale kinmu Banque Centrale ta Rasha. Duk wannan abin da babu shi, horon shi ne Trésor.
Duk ita ta mamaye.
Ta mamaye. Ba dole mu yi talauci ba da shekaru da shekaru, bai yiwa mu yi arziki. Ƙasar ga 14 ne ka gaya maka. Yadda ka ga wanga ana yin shi anan, ana yin shi Chad, yadda ta kai mana na haka na Chad, Centrafrique, ta
ko'ina. Ƙasashe haka ta kai.
Ƙasa 14 masu aiki da sefa. Ta 15, ƙasa ta 15 Comores ce, Fédération de Comores. Ita ƙasa ta 15 waɗanda ka aiki da sefa wanda Faransa ta ƙirƙiro.
Na'am.
To kaga cibiyar talaucin waɗannan ƙasan, bai yiwuwa su yi arziki duk da suna da arzikinsu. In dai kuɗin su sun biyo ta Horanshi, to tabbat muna cikin talauci. Amma rad Allah sa mun kai kuɗin mu na AES, mun ka aza Banque Centrale kinmu, kuma tana da kamawa ta BRICS, ta wasu Chine da wannan. To alhamdulillah, mu bari sai mun girku a matsayin mu na Banque Centrale, mun samu ƙahon mu a Chine, mun samu ƙahon mu a A Rasha, mun samu ƙahon mu ina, mun samu ƙahon mu wadda da mu da suna babu wani France ciki.
Rasha.
To wannan mun zamna. Sannan mu dawo gida. Kawai yanzu Banque Centrale ta Niger ta koma ta AES, ta Mali ta koma Banque Centrale, puisque da kwai Banque Centrale mère mai kula da uku, da kwai waɗanga Banque Centrale kowace. Ka gane?
Na'am.
Kuma sai a yi bincike, to Banque Centrale ta Niger, tunda kya komo AES, ki tarda mutanenki su BEA, su Sonibank, su kaza, su kaza, su kaza, ga umurni, ga umurni, ga umurni, ga umurni.
Na'am.
Duk sai an yi wannan shinhiɗa. Ka gane? Ita ma BEA za ta kiran BEA ta Zinder, ta Maradi, ta kaza, ta kaza, ku da a bakin frontière, gashi, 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 gashi.
Ƙa'idodin da aka
Ka'idodin da an ka shinhiɗa. Ka gane? Kenan ba abu na ba firit a ce gobe a hiddo kuɗin. Minaƙisai sun yawa, minahikai su Horanshi sun yawa. Hatta da Abuja da annan tana iya gurɓata waɗannan kuɗin. Kai yalla ma habbe na ke ni ba ɗaya ta mawa ba.
Duk dai ana cikin wannan tahiya.
Duk ana cikin wannan.
Kasancewar tun ɗazu ana cewa lokacin namu ya kawo goshi. Wani jan hankali ko kira za ka yi na ƙarshe, ko kuma wani saƙo idan kana da shi wanda za ka bada a ƙarshe wannan tattaunawar?
To, alhamdulillah. Puisque dai mun tattauna bisa kan fannin kuɗi. Kuma yau dai ba abun da kowa sani ne, alhamdulillah, game da jagorancin waɗanga masu albarka sojawan. Mun kwato kamar da Horanshi.
Na'am.
Kuma muna bisa hanyar mu kwato gaba ɗaya 100% tattalin arzikinmu. To, na ɗai, mutane su ba da haɗin kai.
Na'am.
Bisa kan abin da za a girkawa wanda zai min unhwaninsu.
Na'am.
Wannan kuɗin na ce kadan an yi su ba wai kuɗin cani ba ne ko na eBay ko na
Na gwaita.
Na kwaita. Kuɗi na 'yan ƙasa wanda za su aiki da su.
Haka ne.
To dukiyar ku ce, kal ku ba da haɗin kai A cuci mutane.
a cuci mutane.
Tunda kuna za ku aiki da kuɗin. Kaga da waɗancan kuɗin sefa da yake ba mu ka ƙirƙiro shi ba, kuma in za a ƙirƙiro shi ba a faɗa muna. Ba mu san abin da ta kai ba Horanshi. Tana makirci, tana ƙirƙiro, suna ba 'yan ta'adda, suna yi mana ta'addanci. Ka gane? Kenan mutane ta nan sai su karanto ayat, waɗanga kuɗin za a yi sabi, kadan an kama sun zamna, za su hana wagga cutar da Horanshi ka yi da 'yan ta'adda.
Na'am.
Amma sai mutane sun ba da haɗin kai.
Ƙwarai.
Me ake, in ka ga makwabcinka ya ruga Najeriya ko nuri ya shiryo kuɗin irin waɗanga sabin, wallahi ka faɗe shi ga iko.
Ƙwarai.
Ko ka je bankin da ka aiki nan, in Maraɗi ne, in wane ne, ka ce kai Wani ya yi Kuɗin jabu.
kuɗin jabu. Wuri kaza.
Wuri kaza. Don a taka mai burki.
Ƙwarai.
Don saboda ba mamaki Horanshi ta yi ta ba da kuɗin don wasu su yi haka, ta sai su yi.
Ƙwarai kuwa.
To, abin da nika aika kira kenan. Kuma Allah ya sa mu ga an ƙirƙiro ɗan kuɗin, kuma a samu haɗin kai, kuma waɗanda soja masu albarka su ci gaba. Sun kamo hanyar da za su ƙwato mu cikin talaucin da an ka lunkusa mana shekaru da shekaru wanda ba mu zaɓa ba. To, alhamdulillah, ina fatan Allah ya sa mutane su gano yin kuɗi sabi ba abun gaugawa ba ne, da kwai hatsari. Mu je a hankali. Duk da shina yiwuwa, saboda mi shina da yiwuwa, muna da arzikin da ba mu jikar komi. Muna da zinariya, muna da petrol, muna da, ka diba Kuwait. Yau kuɗin Kuwait sun hi na dolar ƙarhi. Saboda mi? Saboda petrol ne ya gare ta. To arziki na ƙasa shi ka ƙarfafa kuɗi. Amma da yake Muna da shi.
muna da shi.
Ba arzikin da aka shawa duniya ba mu da shi. Ƙasar ga uku. Kuma ƙasar ga uku, Niger, Burkina, Mali, sun yi waɗannan ƙasashe takwas kin da muke cikinsu masu aiki da sefa. Kaga dai Benin ba ta da arzikinmu. Togo ba ta da shi. Senegal ba ta da shi. Arziki na cikin ƙasa wai, wani uranium, wani abun gashi.
Ma'adinan nan dai duka.
Ma'adanai ba su da shi. Ba su da shi. To kaga kenan ƙasar gana uku Horanshi ta ka unhwani da dukiyarsu tana yan ma waɗancan.
Tana raya su.
Tana raya su. Ka wasu Senegal, kuma mu a kashe mu. Ka wasu Senegal. Ai na ce maka shekarun da nasaru sun ka shigo nan, lokacin da Sarauniya Mango ta yaƙi da su, ai da kwai Senegal.
Mutanen Senegal ne a gaba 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 wajen.
To tun wannan tarihi na Horanshi ta riƙe duk abun da ta yi sai ta aikata da su.
Haka ne.
Amma wa mu baƙa fata ba mu san muna faɗin wannan.
Tona asiri.
Tona asiri.
A dai bar kaza cikin gashi.
A dai bar kaza cikin gashi.
To madalla, madalla. Insha Allahu, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji, haka ne wannan tattaunawa tamu ta kasance da Malam Salihu Ibrahim Bako da aka fi sani da suna Sokarat, shine shugaban haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula na Niger Uni Fédération ce da aka haɗa, kuma masani ne akan sha'anin harkokin kuɗi, tattalin arziki. Kamar yadda kuka ji mun tattauna da shi a game da wannan matsala ta harkan kuɗin sefa da kuma rikicin UEMOA da dai duk abin da zai iya biyo baya wanda ke sa nan gaba idan Allah maɗaukin sarki ya nuna muna ƙasashen mu guda uku na AES, Mali, Burkina Faso da Niger, tabbas za su hiddo nasu kuɗi waɗanda za su karya dukkanin wani makirci, zagon ƙasa da munaƙisar da Faransa ke yi a ƙarƙashin waɗannan kuɗi na sefa domin talauta mu da kuma ƙarfafa ta'addanci a cikin ƙasashenmu. Da fatan waɗannan kuɗi za su zo lokacin da ake buƙata, kuma wato ƙasashen namu su hita daga wannan ƙangi na talauci da Faransa ta samu, kuma a rabu da wannan ta'addanci wanda aka tilasta ma ƙasashenmu gabaki ɗaya. Da wannan kyakkyawan fata muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta yau, sai kuma a wata tattaunawa ta gaba idan mai kowa mai komi ya nuna muna, za mu gayyato wani masanin shi ma, wani ɗan ƙasa wanda zai zo shi ma ya kawo tashi gudunmuwa a cikin wannan sabuwar tahiya da muke. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu dasa aya da ku, sai kuma wani lokaci.